Sunana Alhaji Mustapha Ali, shugaban fataken awaki na ƙasa. Matakai da gwamnati ta ɗauka na daƙile waɗannan abubuwa, muna biyayya, muna goyon baya 100% domin wannan shine hanyar da za a daƙile wannan cuta. To sai dai abin ya ritsa da mu a jihar Rivers game da dabbobinmu da annobar ta ritsa muna can. Muke roƙo wa gwamnatin tarayya da kuma gwamnan jihar Rivers, domin a halin yanzu an kai gaba mun yi iya ƙoƙari wajen lalubo wa dabbobin nan abinci daga wannan Taras Amadi Slaughter zuwa kasuwoyin shanu. Muna siyo abincin, muna ɗaukowa, muna kawo domin mu ci gaba da basu kuma mu ci gaba da bin doka da oda. To an kai gabar da abincin da za mu basu babu. Ya kai gabar da yanzu a halin yanzu dabbobin nan sai dai a riƙa zaro su ɗaya bayan ɗaya suna mutuwa. Wasu suna keji, wasu kuma suna cikin motoci. Kuma gashi Allah ya albarkace mu da ruwan sama a cikin wannan gari na Port Harcourt, wanda ita kuma akuya a yanayin da Allah ya halasce ta ba ta son ruwan sama. To kuma a yanzu haka suna cikin na cikin motar nan suna cikin ruwan, suna cikin shan dukan ruwan sama da matsanancin zafi, shine yake kawo salwantar su, wanda mu a yanzu haka ba mu ƙididdige iya dabbobin da muka rasa ba. Shine muke roƙon gwamnatin jihar Rivers da kuma gwamnatin tarayya ta roƙa mana gwamnan jihar Rivers domin ya ba mu dama mu sayar da dabbobin nan, ko kuma ya ba mu dama mu kwashe su daga wannan jiha mu kai su wata jiha domin mu sarrafar da su, mu sama wa wa'annan dabbobi sauƙi a matsayinsu na su ma suna da rayuka. Kuma haƙiƙa addini ya shar'anta mana mu tausaya wa rai. To wannan shine muke roƙo wa gwamnatin jihar Rivers da kuma gwamnatin Najeriya akan a duba mu, a duba halin da muke ciki, a taimaka mana. Domin mu duk inda gwamnati ta kafa doka, daga wannan rana da ta sanar ba mu ƙara loda dabba daga arewacin Najeriya zuwa jihar Rivers ba. Wannan ma abin ya ritsa dabbobin namu ne a jihar Rivers, saboda haka muna roƙo gwamnati ta taimaka mana.